Shi yasa hadisi ya inganta daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari ab'ada ma bayna as-sama'i wal ard." Mutum zai iya yin ya furta wata kalma wadda yake yana ganin wannan kalmar da zai furta ta kalma ce da za ta ja mishi fushin Allah Maɗaukakin Sarki, kalma ce da Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda da ita ba, bai halatta ta ba, amma me? La yulqi laha balan, bai ba da hankalinsa akan wannan bai, yana ganin ba wani abu ya furta ba, amma kuma sai ta zamanto me? Ta turmuza shi a cikin wuta sama da nisan da yake tsakanin sararin samaniya da ƙasai. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana me? Lallai mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye harshensa. Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Anas fa, ma'ana mai lokacin tabi'ai ko sahabbai suna nan a raye, domin Anas yana daga cikin sahabbai waɗanda suka zamanto sun ɗauki lokaci mai tsayi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su rasu. To bari guji maganar da Anas yake faɗa tun a wancan lokacin. Ya ce, ku kun kasance kuna aikata wasu ayyuka waɗanda a idanunku kuna ganin su, siranta su da ƙanƙanta su kwatankwacin silin gashi kuke ganin su, ma'ana kuna ganin wannan ba komai bane ba idan kun aikata. Ya ce, amma mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna lissafa su daga cikin almubiqat, laifuka masu halakarwa, masu nutsarwa cikin azabar Allah. To Anas ya faɗa haka a lokacinsa, ina ga yanzu? Abubuwa irin waɗannan ana ganin su ba komai bane ba, a riƙa faɗawa cikin su, amma kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allah azim." Ana ɗaukan wannan al'amari, muminai a lokacin da ake ta bada labari a tsakani a cikin garin Madina, ana ganin kawai kamar labari ne, amma wannan al'amari mai girma ne a gurin Allah maɗaukakin sarki.